Saboda haka 'yan mata, ina ba ku shawara ku yi taka tsantsan da samari waɗanda ba aure suka zo yi ba, sun zo ne su taɓa jikinku, sun zo ne su yi baɗala da ku, sun zo.
Akram kalla, mai wannan tambayar ta ce kullum idan ta ce wa saurayinta ya turo a yi maganar aure, sai riƙa cewa da ita lokaci yana zuwa ai. Ta ce yanzu har sun fara mu'amalar banza da shi, kuma ta yi nadama dai, amma dai tana so ta san cewa me ya kamata ta yi a halin yanzu.
To, abin da ya kamata ta yin ya riga ya faru. Shine idan mutum ya zo neman aure wajen mace, ta tura shi wajen iyayenta. Kafin ma su fara magana, kafin su daidaita, kafin ta ba shi dama ya zo, ta ce je ka ka turo iyayenka su zo wajen iyayena su nema musu izini cewa za ka fara zuwa zance. To duk mutumin da ba da gaske yake ba, ya ji an yi magana iyaye, shi ko da ba shiryawa ya ba, wataƙila ma ɗalibi ne, wataƙila ma bai fara zuwa kasuwa, wataƙila ma shi ma abincin da zai ci bashi ake yi. Kuma yanzu an ce ya turo iyayensa, shi ya san ba zai iya tunkarar babansa ya ce masa ya shirya zai nemi aure ba, domin babansa ya san ba shi da wani shiri a ƙasa, ba shi da wani tanadi. Bilhassani ma shi yake ɗinka masa riga, shi yake ba shi tuwo, shi yake ba shi gurin kwana. To ta kaka zai yi magana aure? Kaga bai shirya ba. To shi yasa 'yan mata, in kuna son ku gane yadda za ku warware matsalar samari, ku dinga cewa su turo iyayensu ko su turo na gaba da su. Amma in kika ga kika ƙyale, zai ta shirya miki ƙarya, zai ta shirya miki maganganu masu daɗi na jan hankali, na faranta rai, masu shiga zuciya, masu kama zuciya, masu lausasa zuciya, masu tausasa zuciya. Ƙarshe idan an ce ya fito, sai ki ga bai shirya komai ba, bai tanadi komai ba, bai kintsa komai ba, bai yi shirin komai ba, bai yi tanadin komai ba. To kin ga abin da ya kamata ki kenan tun da farko, kuma kin yi sakaci biki ba, har kuma aka zo aka samu irin wannan. Sannan abu na biyu, duk sanda saurayi ya zo ya ce yana son ki, ko an bashi dama, an bashi izinin, to kada ki bari ya taɓa jikinki. Abu na farko shine duk sanda za ku yi zance, a samu rata irin ta corona.
Haka.
Ma'ana akalla a samu mita 1 tsakaninku da shi. A samu rata ta yadda kake bari ya taɓa jikinki, kake bari ya miki wasa, kake bari ya dinga gaya miki kalmomin batsa, ko ya zo miki da bidiyon batsa ko hoton batsa, ko ya ƙoƙarin taɓa jikinki, ko ya miki kiss, ko kama hannunki, ko taɓa miki mama, ko wani abu. Da kin ga yayi attempting wannan, kice kai dakata, ni fa ba iska bace. Ba fa aure aka yi mana ba. Baya halatta ka taɓa jikina, domin wani dama abin da ya kashi ba aure zo zuwa ya tattaɓa ki. In ya tattaɓa jikinki ya wuce, duk sanda kika wuce sai ya ce wannan ai na gama da ita.
Akwai masu irin wannan.
Yawwa, so da kan akwai irin masu irin wannan, kaga akwai illa. Kun kuma ya kai ga ma har yayi mu'amala da ita ta baɗala, to kaga ya samu ƙofa ma duk sanda ya ganta ba zai ganta da daraja ba. Da koma da Allah ya kaddara ya aure ta, mutukar ta ba da kanta a waje, to har abada a cikin zargi ake, a cikin bacin rai ake, a cikin damuwa ake, a cikin raɗaɗi ake, a cikin rashin yarda da aminci ake har su rasu. Duk sanda ta fita waje, tunda ya san ta saba tana miƙa kanta, to tana ba da kanta wani ya taɓa ta, ko ya gaya mata batsa, ko ya yi mata kiss, ko ya taɓa mata jiki, ko ya taɓa mata mama, tana yadda a yi mata haka a waje. To duk sanda ta fita unguwa zai ɗauka abin da ta je yi kenan.
Gaskiya ne.
To saboda haka kin ga kin yi sakaci. Abin da zaki ki yanke alaka da wannan mutumin da ba arziki ya kawo shi ba, ba aure ya kawo shi ba, ba mutunci ya kawo shi ba, ba zuwa yayi ya mutunta ki, zuwa ya wulaƙanta ki. Saboda haka idan kuka bari ku yan mata wani ya yaudare ku da sunan soyayya ko ƙauna, har ya fara taɓa miki jiki, har ya fara zuwa kusa da ke, har ya fara janki kuna shiga wani guri ko kuna tafiya tare, to ko kuma yana ɗauke wani abinci ko abin sha yana baki kina sha, wani zai iya zuba miki wani sinadari da zai gusa miki da hankali ya kuma zo ya baɗala da ki. Da haka ku yi hankali, ku yi taka tsantsan. Samari akwai na kirki, akwai na gaskiya, akwai masu shirin aure. Wani tuni ya yi lefansa, ya ma fara gininsa, ya fara lefe kuma ya sai lefe. Lefe ake kiransa ko lefe?
Eh, lefe.
Yawwa, lefe, ga kuma ɗan babur ɗin nan.
Lifan.
Lefan, ga lefe ga lefan.
Lifan ba, eh.
Ya yi lefen, ya yi lefe, kuma ya fara gini. Kin ga wannan da gaske yake. Kuma an ce ya turo iyayensa, ya turo iyayensa. Kin ga ya fara shiri, ya kai kaso 75, da kun daidaita, iyayenku sun sa baki, shikenan za zuwa ɗaura aure. Amma mutumin da bai fara makaranta ba, bai fara sana'a ba, bai fara aiki ba, bai fara shiri ba, bai fara tani, bai fara kintsi ba, tuwo ma babansa yake bashi, riga ma babansa yake ɗinka masa, gurin kwana babansa yake bashi. Yanzu wannan ya zai zo ya ce zai nemi auren da shi aure kaso 85 nauye-nauye ne?
Gaskiya ne.
Saboda haka 'yan mata, ina ba ku shawara ku yi taka tsantsan da samari waɗanda ba aure suka zo yi ba, sun zo ne su taɓa jikinku, sun zo ne su yi baɗala da ku, sun zo ne su ɓata muku lokaci, sun zo su yaudare ku, ta yadda in ma mai auren na gaskiya ya zo, Sai ki kasa sakin jiki da shi. Saboda haka ki kiyaye, ki nemi gafara Allah, kuma gaba kake sake yarda da irin wannan.